Sannan kuma jini baki kwana 5 nake gani nai. Mun fahimta ko? Halanta na ɗai. Kun ga yanzu ita bata da matsala ko? Hadisan guda biyu za su yi mata amfani. Hadisan Fatima da hadisan Ummu Habiba. Jini baki kwana 5 yake zo min, kuma dama kafin jinin ya dinga zo min istihada dama kwana 5 ne nake yi. Kun fahimta ko? Haka yanzu babu iskali, launin jini ya yi daidai da al'adarta. Don haka wannan sai mu ce babu iskali, sai ki tsaya kwana 5 din ga hadisin Fatima da hadisin Ummu Habiba, duk haka suke nunawa. Ita kaga an kare ta babu iskali ko? To inda take da iskali, ta zo sai ta ce haila ta abin ni saba yi kwana 5, amma yanzu bakin jini kwana 7 yake taho min. Kun fahimta ko? Kaga ita ce ta ce na saba yi kwana 5. Kaga kwanaki Annabi sansa ya maida wa Ummu Habiba ga kwanaki ko? Umkuthi qadara ma kanat tahbisuki haidatuki. Yanzu kuma ita kuma Fatima Annabi sansa ya ce mata inna damal haidi damun aswadu yu'raf. Saboda haka yanzu ita ta samu saɓani tsakanin su, to ya za a yi? To nan fa malamai suka yi saɓani, wasu sai su ce ki kula da launin jini, wasu ce ki koma ga kwanakinki. Amma abin da ya fi ƙarfi kamar da Bin Uthaymin ya rajjaha suwa da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad shine za ta koma ga yadda ta saba yi kwana 5 kwana 5. Don haka ko da jini in ta yi kwana 5, ko da bakin jini ya wuce ya kai kwana 6 kwana 7 ba za ta kula da shi ba, za ta yi wanka ta yi sallah, saboda za a mishi ta ga al'adarta don haka ta saba. Mun fahimta ko? Yanzu mun fahimci kenan wanda yake al'adar ta yi daidai da kuma tana gane, tana bambance jini, ta da hali guda biyu ko? Idan al'adar ta daidai da bakin jini, wannan babu iskali, sai mu ce daidai ne kwana 5 kwana 5 sai ki je ki abinki. To amma inda iskalin yake lokacin da bakin jini ya kai mata kwana 7 sauran ja ne, to amma kuma kwana 5 ta saba al'adar ta shekara da shekaru, sai muka ce kauli wanda ya fi sauƙi wanda malamai suka rajaha suwa shine ta tsaya gwargwado da kwanakin ta suke, ba za ta kula da bakin jini ba. Mun fahimci wannan? Kala ta ɗaya kenan. Kala ta biyu, mallaha adatun wala tumayyiz, wadda ita za ta zo ka tambaye ta to ya aka kina gane kalar jinin? Wallahi ban gane kalar jinin, duk baki ne ko duk fari ne. To sai mu ce mata kwana nawa kika yi kika saba tsayawa? Sai ce kwana 4 ko kwana 5. Sai mu ce mata ki tsaya kwana 5, in sun ka wuce sai ki yi wanka ki yi sallah. Saboda wani hadisi, wanda ga mi saboda wani hadisi, saboda hadisin Ummu Habiba ko? Annabi san ya ce umkuthi qadara ma kanat tahbisuki haidatuki thumma ighsili anki dama fasalli. Sai mu ce mata wani ita ce kala ta biyu, mace kala ta biyu. Ta farko da al'adar ta da kuma bakin jinin duk tana gane su, kuma an ka samu halar ta ɗaya duk sun yi daidai, sai mu ce wannan babu iskali. Idan suka saba sai mu tafi game ga kwanakin da ta saba yi al'adar ta ko. Mace ta biyu ita kuma ita ba ta iya bambanci jini, amma ta san shekara da shekaru kwana 5 ni saba haila. Sai mu ce mata me? Sai mu ce ki koma kwana 5 ki zauna, kamar yadda Annabi sansa ya ce ma Ummu Habiba ko, umkuthi qadara ma kanat tahbisuki haidatuki. Ta uku, saboda wa? Saboda hadisin Ummu Habiba. Ta uku, talaha ita ta zo ta ce to ni ai ban ma taɓa haila ba, yau ne saba, saboda haka ni ban da al'ada, ban da wasu kwanaki da ni tsaya, ko kuma wallahi na manci ko kwana nawa ne kai, ko kuma wata ran ina kwana 5 ina kwana 6 haka da yake taho min ban iya ganewa, wata ran bai da nizamin da yake taho min. Kaga ba ta da al'ada ko? Sai mu ce to kina iya gane kalar jini? In ta ce ina iya gane kalar jini. Wanda jini kina iya gane baki? Eh, to lokacin da baki ya zo shi a haila, wanda ba baki ba kuma ba haila ba ne, istihada ne, sai ki wanka ki sallah. Akan hadisin wa? Akan hadisin wa? Fatima ko? Akan hadisin Fatima. Akan hadisin Fatima. Ta uku mun fahimta ko? Ta farko tana da al'ada, sannan kuma me? Sannan tana mayyazewa. Muka ce idan al'adar ta zo da mayyazewa babu iskali. Idan al'adar ta zo ta sha bamban da kalar jini, sai mu ce mata ta kula da mi? Al'adar ta. Ahsant. Na biyu kuma tana da al'ada, dama kwana 5 take ko kwana 7 take, amma ba ta iya gane kalar jini. Sai mu ce mata me? Ta koma ga kwanakin da ta kai ko, saboda hadisin wa? Ummu Habiba. Na uku tana iya gane kalar jini, ga baki ga ja, sai mu ce mata amma ba ta san ko kwana nawa take ba, sai mu ce mata me? Sai mu ce ta koma ga kalar jini ko, saboda hadisin Fatima. Ta huɗu ta ƙarshe, ha wala tumayyiz. Ita wannan tafi kowa iskali, za ce ma mutahayyira.
Ana ce mata muhayyira, ana ce mata mutahayyira. Akwai sunaye da yawa da malamai ke yi mata, duk sunaye masu nuna mushkila, tana da matsala sosai. Ita fi kuwa matsala ta huɗu. A ce to ta ce jini ke fito min ko da yaushe, jini ke fito min, ko kuma ya wuce rabin haila, ya kai kwana 20, kwana 25, kwana 18 jini ke yana fito min. Ka tambaye ta kace mata kina iya gane rarrabe jinin, ki gane baki da ja? Ta ce wallahi ban iya ganewa, duk kala guda yake fito min. Ka tambaye ta kwana nawa kika saba haila? Ta ce wallahi na mance, ko kuma ni ban taba haila ba ma, yanzu ni fara. Ita kuma sai mu maishe ta mu ce ta tsaya kwana 6 ko kwana nawa? 7. Ki sai mu ce to yanzu kina da zaɓi, ki tsaya kwana 6 ko kwana 7. Idan kwana 6 nan ko kwana 7 so kare baki sallah, sauran kwanaki sai ki yi wanka ki ci gaba da sallah. Mun fahimci wannan, babu iskali? Sai saboda hadisin wa? Man la'adata laha wala tumayyiz. Ahsantum. Saboda hadisin wa? Hamna ko? Saboda hadisin Hamna. Yanzu mun fahimci da malamai suka fidda a hali huɗu daga wa'annan hadisan guda uku. Kaga wannan hadisi, wannan ta hada hadisin wa da wa? Ta hada hadisin wa? Ummu Habiba ko? Ummu Habiba da kuma wa? Da kuma da Fatima. Idan ka fahimci wa'annan halaye shikenan ka fahimci iskalin haila. Duk wanda ke da istihada ta zo ɗaya daga cikin wa'annan ne. Sauran ƙananan abubuwa shine tana iya zuwa ta ce maka ina yin haila kwana 3 farkon wata, kuma sai can ƙarshen wata kuma in koma ganin wani kwana 3. Wannan babu iskali. Sai mu ce in kiga kwana 3 farkon wata haila ce, in kiga kwana 3 ƙarshen wata haila ce. Duk lokacin da jinin ya zo haila ne. Asali mace tana haila ɗaya take yi a kowane wata. Don shi Allah tabaraka ta'ala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Waɗanda aka saka za su tsaya su yi jini guda 3. In sun kai jini guda 3 shine iddarsu. Da ya zo ba mu labari a cikin suratul talaq na waɗanda ba su haila, sai Allah ya ce wallahi ya isna minal mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathata ashhur wallahi lam yahidna. Saboda haka sai Allah ya gaya mana masu haila mi za su tsayawa haila guda 3, domin kowace haila sau ɗaya ake yin ta cikin wata ko? Waɗanda ba su haila kuma za su tsaya wata guda nawa? To amma duk da haka ne akan samu macen da ke haila 2 cikin wata ɗaya, akan samu macen mai haila 3 cikin wata ɗaya. Ya zo cikin Sahih Bukhari. Sai an kawo kujera sai mu ci gaba, mun gama da wannan. Idan ya kasance cewa tana haila so 2 ko so 3 ga wata, sai mu ce ya tabbata. Ya zo cikin Sahih Bukhari. Kun ga Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru ko? Sai Allah ya faɗi masu haila su haila 3, wa'anda ba su haila, domin mafi yawan mata suna haila, sai an kamar san musu mai wata 3 ko? Sadaka wata mata ta zo ta ce ita cikin wata ɗaya ta yi haila guda 3, lokacin Ali bin Abi Talib ne. Ta ce ta yi haila guda 3, don haka yanzu mi take so a ce za ta je ta yi aure ko? Ta gama al'ada. Sai Ali ya ce ma, ina zamanin Shuraih ne a kusa da shi, sai ya ce mai Qadi Shuraih ya ce mata hukunci. Sai Ali bin Abi Talib ya ce, sai Qadi Shuraih ya ce Ali kuma kana nan ni zai mata hukunci? Ya ce kai mata hukunci, ni ce kai. Sai Qadi Shuraih ya ce idan ta zo da mutum 3 masu gaskiya cikin iyalan gidanta, ta zo da mutane masu gaskiya suka ce eh haka ne ta yi, mun yadda ta yi. Sai Ali bin Abi Talib ya ce Qalun, wannan da lugar Rum yana nufin jayyid mumtaz, abinda kai yayi daidai. Sai kasance Qadi Shuraih da Ali bin Abi Talib sun tabbatar da cewa ai an samu shaidu kawai ake buƙata. Allah subhanahu wataala ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma fi marhamihinna ko in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Bai halatta ga mata su ɓoye abin da a cikin cikin su. Malamai suka ce abin da wannan aya ke nuhi, wadda kasance tana haila guda biyu, babu iskali ta wadda ce ni fa haila biyu nake cikin wata ɗaya. Saka idan mace ta zo ta ce maka ni ina haila watan kwana 3 nake farkon wata, kuma sai wata ya 15, kuma sai in koma ganin wasu kwana 2, kuma sai wata ya kai 25, kuma in koma ganin wasu kwana 2, sai mu ce mata duk lokacin da kiga jini ki bar sallah, lokacin da baki da jini ba lokacin kike da tsarki. Mun fahimta ko? Wannan ba istihada ba ne, wannan jini ne na haila. Zai yi ya zo haka, ya zo ke kina cikin masu haila so 3, ko ta zo ce maka tana haila so 2, wata sai jini ya zo kuma sai ya doke can gaba kuma sai ya koma zuwa. Ita ma sai mu ce mata me? Sai mu ce mata lokacin da kiga jini haila ne, lokacin da baki ga jini ba ba haila ba ne. Mun fahimta? To wa'annan insha Allah wanda ya fahimci wa'annan gaba ɗaya ya fahimci babin haila da kashe-kashen da a ciki. Yanzu saura mi a gaba, sauran magana wanka da muka karanta wancan hadisin, ya za ta wanka?